بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis 25 ga watan Ramadan, hijira ta 1440, daidai da 30 ga watan 5 shekara ta 2019. Muna cikin tafsirin Suratu Taha, kuma za mu ci gaba daga aya ta 17 insha Allah. Waɗannan ayoyi suna ɗauke da bayanin mafi girman mu'ujizar da Allah ya ba mu Annabi Musa alaihi salam. Wato Allah ya ba mu Annabi Musa mu'ujizozi da dama, amma ko cikin waɗannan mu'ujizozi akwai wanda ya fi girma. Allah Maɗaukaki ya ce wa ma tilka bi yaminika.
وما تلك بيمينك يا موسى.
Wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Wato lokacin da Allah ke ganawa da Annabi Musa alaihi salam, sai ya mar tambaya, me kenan wato ke ga damar ka ya Musa? Wa ma tilka, menene wannan, bi yaminika, wanda ke ga hannun damanka ya Musa? Wannan ya dace da al'adar Larabawa, yadda malamai suka faɗa, kamar misali al-Imam Bagawi, an san abin da ke hannunka amma za a tambaye ka. An san ka san abu amma sai a ce maka hal ta'rifu haza, shin ka san wannan? An san ka sani amma za a ce ka sani. Amma me yasa za a tambaye ka? Saboda lokacin da ake tambayan ka ka san wannan, lokacin hankalinka zai dawo kan wannan abin. Wato ba wai Allah bai san abin da ke hannun Annabi Musa ba, Allah maɗaukaki ya sani, amma duk da haka yayi tambayan nan ga Annabi Musa alaihi salam, saboda Annabi Musa ya mayar da hankalinsa akan wannan abin da ke hannunsa na dama. Annabi Musa alaihi salam ya ba da amsa, mai ya ce?
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Kala, Annabi Musa ya ce hiya asaya, wannan sanda ta ce, wato ita sanda ta ce, a tawakkau alaiha, ina dogaro a kanta, wa ahushu biha ala ganami, kuma ina tsinkar ganye da 'ya'yan itatuwa ma dabbobina, ba ina kakkabe ganye ba. Wannan ya zo fassarar al-Imam Malik. In ka duba littafan tafsiri da yawa sun kawo, kamar tafsirin Ibn Kasir. Al-Imam Malik ya ce asali kalmar alhushu, ahushu, alhashu, ay yada ar-rajul mihjana fil ghusn, mutum yana da sanda ya sanya mata makata, sun mai yuharrikuhu, sai ya mika wannan sanda idan yana so ya yanki ganyen ice, sai ya yanko da wannan sanda, wato wa summa yuharrikuhu hatta yusqita waraqa wa samara, ko ganye ko dan ice. So kaga kenan tsinkowa yake da wannan sandar, ba kakkabe ganyen yake da kuma wato ‘ya'yan itatuwa. Annabi Musa yake gaya ma Allah, wannan sanda ta ce ina dogara da ita, wato ina dogara a kanta. Mutum yakan dogara a kan sanda idan yana so ya huta. Wa ahushu biha ala ganami, kuma nakan tsinko ganyayyaki da 'ya'yan itatuwa ma dabbobi na, awakai na, shine ganami. Waliya fiha ma'aribu ukhra, kuma ina da bukatu da yawa ma, wasu bukatu da yawa ma wato a jikin wannan sanda. Jam'u ma'araba shine hajatun wa manafi'. Ina da bukatu da dama wanda sandan nan tana biya min, amma a taƙaice waɗannan su ne abin da na fi da wannan sanda. Waliya fiha ma'arib ukhra. Ala shakka ga waɗannan magana da muka samu da tambayar Allah Tabaraka wa ta'ala da amsar Annabi Musa alaihi salam, malamai sun fitar da ilimi ƙarƙashin su, kuma haka ne, domin shine hikimar karantar da mu. Me yasa Allah yake ba mu labarin abin da ya auku tsakaninsa da Annabi Musa? Saboda akwai ilimi cikin abin wanda Allah yake son mu sani. Ba labari ne kawai ba. Allah yana ba mu, wato yana ba mu labarin abin da ya faru tsakaninsa da Annabi Musa alaihi salam, saboda za mu samu karantarwa a ciki. Abu na farko shine In ka lura da yadda Allah ya tambaya ga Annabi Musa alaihi salam, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Wannan kalmar a tsari irin na magana ana iya cewa wa ma tilka bi yadika ya Musa, me ke hannunka? Wanda shine asalin tambaya, me ke hannunka ne ya Annabi Musa? Saboda idan aka ce me ke hannunka, abu ɗaya ne wanda ke hannunsa, shine sanda. Amma Allah sai ya ce wa ma tilka bi yaminika, bai ce biyadika ba, me ke damarka, bai ce me ke hannunka kawai ba, saboda ya mana ishara ga wani ladabi na Annabi Musa. Annabi Musa alaihi salam hatta sandar kiwo da hannun dama yake rikewa. Kuma Allah maɗaukaki wato da ya faɗi wannan, da dai a ce rikon sandan da dama da hannun damansa aibu ne, da Allah zai magana a kai, amma bai faɗi laifi ba, sai ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Kamar Allah yana yabon Annabi Musa saboda ya yi rikon sandarsa da hannun dama. Wannan abu ne muhimmi da ya kamata mu lura da shi. Annabi Musa ya rinjayar da hannun damansa ta wajen gudanar da al'amuransa. To kuma ba shi kadai ba, wannan sunna ce ta annabawan Allah, sunna ce ta annabawan Allah wanda ya kamata mu koyi wannan. Wato hatta kiwo idan za ka yi, sandar ma da hannun dama ya kamata ka riƙe, kamar yadda Annabi Musa yake riƙewa. Akwai hadisai da dama waɗanda suka ba mu labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman hadisan Aisha, Allah madaukake ya kare yadda sa gare ta. Hadisan Aisha ya zo da lafuza da yawa. A wani lafazi tana cewa inna Rasulullahi kana yuhibbu tayamun mastata'a. Manzon Allah ya kasance yana son damantawa, gabatar da dama, hannun dama, sashin dama. Manzon Allah yana son gabatar da shi gwargwadon iyawansa, shine mastata'a, kaga sai dai abin da ya gagare shi. Wannan ya zo a Sahihu Sunan Nasa'i, shine hadisin 5255, yana Sahihu Jami'i Sagir hadisin 4918. Akwai riwaya ta al-Imam Ibn Khuzaima ta ce kana yuhibbu tayamuna fi sha'nihi. Manzo Allah ya kasance yana son gabatar da damansa ta dukkan al'amarinsa, fi sha'anihi, cikin al'amuran annabi. Tana cewa hatta fi tarajjulihi wa na'lihi wa tuhurihi, hatta wajen sa takalmar annabi sallallahu alaihi wasallam, wato wajen tsifan kai, mutum zai, annabi zai tsifan kai da dama yake, wa tuhurihi, hatta wajen wankansa, manzo Allah yana gabatar da dama kafin hagu. Hadisin ya zo a Sahihul Bukhari, musamman al-Imam Bukhari yayi babi akai, babu tayammuni fil wudu'i wal ghusl. Ana son ka fara gabatar da sashin dama kafin sashin hagu ta alwalanka da wankanka. Sai ya kawo hadisin Aisha. A riwaya ta Imam Bukhari, kana nabiyyu yu'jibuhu tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi. Manzo Allah yana sha'awar damantawa, wato gabatar da dama ta wajen sa takalma, wajen tsifan kai, wajen wankansa, al'amuransa gaba ɗaya. Sahihu Muslim, babu tayammun fi tuhur. Aisha ta ce in kana Rasulullah la yuhibbu tayammun, la yuhibbu tayammun. Manzo Allah yana so. A wata riwaya ta ce yana sha'awa. Kaga wannan ya tabbatar mana ɗabi'ar annabi sallallahu alaihi wasallam ce, rayuwarsa gaba ɗaya yana gabatar da dama akan hagu. Saboda haka sai ya dace da abin da Annabi Musa alaihi salam ya. Al-Imam an-Nawawi, sharh Sahih Muslim, juz'i na 14, shafin 74, ya ce wannan ka'ida ce, ka'idatun mustamirra fi shar'i, ka'ida ce mai gudana a shari'a, wanda kaga ya tabbatar mana tun daga zamanin Annabi Musa alaihi salam, tun daga zamanin annabawa, ana son musulmi ya zamanto yana gabatar da dama akan hagu. Kada ka rinjayar da hagu akan dama, wannan ya saba ma sunnar annabawan Allah. Wanda shi yasa ya ce qa'idatun mustamirra min babi takrim, duk abin da ya zama ana son a daraja shi wa tashrif, to ya kamata a fara gabatar da dama. Abin da ya shafi kazanta, to shi kuma sai a gabatar da hagu. Ya ba da misali da kamar abin da ya shafi darajawa shine ta wajen sa tufafi, sa wando Dukhulul masjid, zaka shiga masallaci, as-siwak, al-iktihal. A fahimtar sa yana cewa hatta aswaki ka gabatar da dama, sanya kwalli, taklimul azfar, wajen yanke faratu, wato cire kumba, qassu sharibi, idan mutum zai rage gashin bakinsa nan ma ya fara da dama, tarjilu sha'ari, wajen tsifan gashi, na ibti, idan mutum zai cire suman hammatansa ya fara da ta dama, halqur rasi, wato wajen aski, wanzami ya kamata ya fara aske sashin dama. Assalamu minas salati, in za ka yi sallama a sallah, wanda in ka dubi sunnar Manzon Allah, dama yake farawa kafin hagu. Gaslu a ada'i tahara, idan za ka yi wanka ana son ka gabatar da dama kafin hagu. Haka nan ma alwala. Wal khuruj min al khala, in za ka fito daga banɗaki shi ma ka gabatar da dama. Wal aklu wash shurb wal musafaha, za ka ci abinci, za ka sha abin sha, za ka yi musafaha da mutum, ka ba shi hannun dama. Wastilamil hajar al aswad, in ka dawo ga sashin ibada, idan mutum ya je dawafi yana amfani da hannun dama ne ya taba bakin dutse, wa gairu zalika. Saboda haka in ka dubi sunnar Manzon Allah, rayuwar gaba ɗaya an tsara ta ne akan rinjayar da dama ta sashin abubuwa na alkhairi. Amma idan abubuwa sun shafi kazanta kamar shiga banɗaki, wal khuruj min al masjid, akwai waɗanda ma ke cewa fita daga masallaci, wanda kuma wannan babu hujja akai. Shiga masallaci dama ne, fita ma dama ne, saboda kowannen su alkhairi ne. Idan wajen fita daga masallaci mutum ya gabatar da kafar hagu, bai yi laifi ba, saboda akwai masu wannan fahimta kamar al-Imam Nawawi ya ce wal imtikhat, wajen fyace majina, wal istinja'i, wajen tsarki, wa khalqi saubi, idan zaka cire kaya maimakon sawa ko zaka cire wando, ya zama a fara gabatar da hagu, wa ma ashbaha zalika, fa yustahabbu tayasur yani fihi fi mastata'ata, yanda zaka gwargwadon iyawarka, wanda yin haka din ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Al-imam an-Nawawi ya ce li karamati yamin, saboda dama tana da albarka, dama tana da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan haka zaka samu cikin littafan salaf, musamman waɗanda suka yi sharhin hadisi kamar Fathul Bari, mujallar na farko, shafi na 270, kamar Ihya Ulumuddin na al-Imam al-Ghazali, shi ma ya magana akai, mujallar na shafin 113, kamar Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, mujallar na farko, shafin 35. Malamai sun kwadaitar da mu al'amarin da ya shafi rinjayar da dama akan hagu, saboda musulunci a kansa Allah ya gina. Wanda in ka duba hatta a kiyama yana nuna mana cewa duk dama tana da albarka, yanda Allah ya faɗa mana suratul Isra'i aya ta 71: yawma nad'u kullu unasin bi imamihim faman utiya kitabahu bi yaminihi, faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Wanda duk aka bashi littafinsa ta dama a kiyama, to alamar ya tsira ne. Ga kuma suratul Haqqa: fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Wanda akwai malaman da ke ganin ma haramun ne mutum ya gabatar da hagu din, haramun ne in ba larura. La'am, idan akwai larura babu makawa mutum yana iya amfani da hagunsa, wanda Ibn Hajar ya faɗa, Ibn al-Arabi shi ma ya faɗa. Malamai sun tabbatar larura tana halatta abin da shari'a ta kyamata. Idan akwai larura wannan babu laifi, amma idan babu larura bai kamata ba. Me yasa? Saboda hadisin al-Imam Muslim. Hadisin al-Imam Muslim yana Sahihu Muslim, hadisin 2021, hadisin Salama bin al-Akwa ya ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum yana cin abinci da hagu, yana cin abinci a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hagu. Faƙala, sai manzon Allah ya ce: kuli bi yaminika, ka ci wannan abincin da hannunka na dama. Kala, sai mutumin ya ce: la astati'u, ba zan iya ba, saboda girman kai. Manzo Allah ya masa nasiha, ka ci abincin nan da hannun dama, sai ya ce ba zan iya ba, kuma zai iya din. Shine sai manzo Allah ya ce: lastata'ta, ba za ko ka iya din ba. To tunda Annabi ya faɗa, daga lokacin fama rafa'a ila fihi, bai sake daga wannan hannu zuwa bakin shi ba, sai ya zama ukuba ce ta Allah a kansa. To idan mutum Za a masa hukuma saboda rinjayar da hagu akan dama. Sai a ce kenan gabatar da dama ta wajen ayyuka ya zama dole, amma abin da akasarin malaman sunna suka tabbatar ba dole ba ne, mustahabi, sunna ce. Aqidar Ahlus sunna kenan, wanda Ibn Hajar ya yi magana a kansa cikin Fathul Bari. Ya ce wannan galibin malaman sunna abin da suka tabbatar kenan akan cewa ba dole ba ne, amma akwai albarka tare da haka. Wannan wato ishara ce da Allah ya mana cikin abin da ya gaya ma annabi, yake gaya mana, yake tambayar Annabi Musa alaihi salam, wa ma tilka bi yaminika. Abu na biyu, amsar da Annabi Musa ya ba da alaihi salam, nan ma akwai ilimin da za mu iya fahimta. Me ke damar ka ya kai Musa? Sai ce hiya asaya, sandana ne. Kaga ya gama amsa ko? Ya kamata a tsaya haka, amma bai tsaya ba. Sai ce atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ganami, ina dogaro akan wannan sanda kuma ina tsinko abinci ma dabbobi na, ma'awakai na. Kaga ya ba da amsa fiye da tambayar da aka yi masa, ya ba da amsa fiye da tambayar da aka yi masa. Wannan malamai suna cewa yana daga wato tsari na ilmul badi', ya shahi kamar balaga, wanda don haka yasa malamai akwai masana balaga da suka yi littafi akai musamman. Bayanin yana cikin Jawahirul Balaga na As-Sayyid Hashimi, shafin 334. Abinda ake cewa uslubul Hakim, ko a kira shi jawabul Hakim, wato amsar mai hikima. Amsar mai hikima ba tambaya ɗaya bace, ba amsa guda ba ne. Idan kamar tambaya yana da hikima, ba zai baka amsa ɗaya ba, sai ya ƙara, sai ya ƙara da abubuwa. Yana gwada wannan mai ba da amsar mutumin kirki ne. Mutumin kirki bai ba da amsa ɗaya sai ya yi ƙari a kanta. Amma idan ka ga ka yi tambaya sai mutum ya baka amsa iya tambayar ka, to malamai suna ɗaukan wannan ɗayan biyu, ko dai jahili ko marowaci, jahili ko marowaci, domin bai kamata a yi rowan ilimi ba, wanda Ibn Qayyim Jawzi ya yi magana a kansa a littafin Madarijus Salikin, juz'i na 2, shafi na 293. In ka dubi Alqur'ani, shi kansa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya koya mana haka din. Allah ya koya mana a cikin Alqur'ani abu ɗaya, idan aka yi tambaya akan abu ɗaya, Allah ba zai ba da amsa akan ɗaya ba, sai ya yi ƙari. Misali a Suratul Baqara aya ta 215, yas'alunaka ma za yunfiquna. Sahabbai suke tambayan Annabi, me za a bayar sadaka, me mutum zai bayar ya samu lada? Ta sai Annabi ya yi tambaya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kada sai Allah ya ce qul ma anfaqtum min khairin, duk abin da kuka bayar na alkhairi. Kaga ya ba da amsa, amsa ta gare ai ko? Me ya kamata in bayar wanda zan samu lada a kansa a kiyama? Amsa ita ce alheri. In ka ba da alheri zaka samu lada. Amma Allah bai tsaya haka ba, sai ce falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakini wa ibn sabili wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Bayan amsar kuma sai Allah ya maka ƙari da wani ilimi. Bayan amsa sai Allah ya yi ƙari, domin asalin amsar me za ka bayar ka samu lada, abin da za ka bayar ka samu lada a lahira shine alkhairi. Amma sai Allah ya ƙara alherin kuma in kana son ladan yayi yawa, to a fara ba ma iyaye, wal aqrabina da makusanta dangi, wal yatama da marayu, wal masakin da matalauta, wa ibn sabili matafiyi, wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi bayan waɗannan din ma, fa inna Allah bihi alim, Allah masani ne game da shi. Kun ga hatta Allah da kansa a cikin Alkur'ani ya mana ishara da irin wannan. Idan an maka tambaya, kar ka ba da amsa ɗaya. Idan dai ka san abin da ya fi ɗaya, ka ƙara. Wato akwai dabara guri. Na ɗaya, tana yiwuwa amsar da ka bayar guda ɗayan nan ba ita ce daidai ba, amma idan ka ba da su da yawa, to ta a ciki sai a samu daidai. Wanda abin da al-Imam Bagawi ya faɗa kenan a tafsirinsa, ya ce shi Annabi Musa alaihi salam, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mar tambaya, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me ke damarka ya kai Musa, menene a hannunka na dama? To a nan shi Annabi Musa alaihi salam, al-Imam Sa'di ya ce Annabi Musa bai gane ba, domin tambayar tana iya ɗaukan amsa a matsayin sunan sanda, tana iya ɗaukan amsa akan me ake yi da wannan sanda. Wato Allah yana da ya ce me ke damarka, tana yiwa Allah yana son ya san sunan abin ne. Kaga idan sunan abin ne kawai, in ka ce hiya asaya, ka ba da amsa. To tana yiwa kuma ba sunan abin ne Allah yake son ya sani ba, Allah yana tambaya ne akan amfanin abin. To kaga idan Annabi Musa ya ɗauka akan sunan ake tambayarsa, to ya faɗi. Idan misali ba suna ake tambaya ba, amfanin abin ne. Idan kuma amfanin abin ake tambaya ba suna ba, suna ake tambaya ba amfanin ba, to idan ya ba da bayani akan amfanin bai kawo sunan ba, nan ma ya faɗi. Saboda haka sai Annabi Musa ya haɗa amsa biyu sai ya bayar a wuri guda. Idan ma sunan abin ake tambaya, to hiya asaya, sandana ne. Idan amfanin abin ne a guna ake tambaya, to atawakkau alaiha, ina dogaro da sandan ne. Wa alhushu biha ala ganami, kuma ina tsinko amfani wato ma'awakaina. Kaga Annabi Musa ya ba da amsoshi da yawa wanda a cikin haka zai ci tambayar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa. Wannan yasa malamai ke ganin duk sa'ilin da za a ma tambaya ka ba da amsa ɗaya kuskure ne. Na ɗaya, tana yiwuwa tambayar da aka maka ɗin amsar da ka bayar ba daidai ba ne, kaga ka faɗi. Amma idan ka ba da amsar da yawa, to a ciki in ma baka canka ba za ka canki wani, sai a dace. Na biyu, alama ce da take nuna cewa mutum marowaci ne. Idan za a ma tambaya guda ka ba da amsa ɗaya, to alamar rowa ce. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana ishara cikin Alkur'ani ire-iren wannan ayoyi, kamar ayar da muka karanta ta Suratul Bakara, aya ta 215, akwai ma aya ta 189 inda suke tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da tsayuwar wata. Yas'alunaka anil ahilla, suna tambayan ka game da jinjirin wata, tsayuwar wata, me hikimarsa? Sai Allah ya ce kul hiya mawaqitu linnasi. Hikimar tsayuwar wata, kaga wata ya tsaya yau da gobe har ya kai ga mutuwa, ya sake tsayawa, yana karuwa yana raguwa. Ai Allah ya sanya wata ne ma duniya saboda jama'a su gane lokuta tsakaninsu. Kaga kenan wata shine ya kamata a ce muna amfani da shi ta wajen ƙidayen lokaci. Wannan amsa ta ƙare, amma Allah bai tsaya ba, sai ya ce wal hajji, ya ƙara da muhimmancin aikin hajji. Ai kaga wata yana da tasiri wajen, don wata shi ke nuna mana lokacin za mu yi aikin hajji. Misali yanzu kaga ana Ramadan, daga Ramadan mun gane cewa sai Shawwal, daga Shawwal sai Zulqa'ida, kaga sai Zulhijja. Tsayuwar wata ya taimaka mana mun gane yanda za mu yi ibada ta aikin hajji. To sai Allah ya ƙara bayani har yanzu akan al'adar Larabawa in za su tafi aikin hajji, wanda za ka samu mutum baya shiga gidansa ta ƙofa sai ta baya. Sai Allah ya rusa wannan al'ada. Walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakin albirra man ittaqa wa atul buyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun. Tambaya ɗaya aka yi, amma Allah ya ba da amsa da fa'idoji masu yawa. To Allah yana karantar da mu duk sa'ilin da aka mana tambaya mu yi ƙoƙari mu ba da amsa fiye da ɗaya. Saboda idan ka ba da amsa fiye da ɗaya, misali kamar in mutum mai karantarwa ne, ka samu ƙarin lada, ka samu ƙarin lada. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi magana sosai a littafin Madarijus Salikin, ya ce aljudu ashru maratib, kirki yana da matakai 10 a ka'idar musulunci. Kirki yana da matakai guda 10, amma ba za mu ƙirga matakan ba. Illa dai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce aljudu bil ilmi, wato karantar da ilimi yana daga cikin matakan kirki wanda musulunci ya karantar. Wa bazlihi, karantar da ilimi ɗin nan da yaɗa shi yana daga cikin ayyukan kirki. Sai ya ce wa huwa min a'la maratibil judi, yana ma daga cikin mafi ɗaukakan martabobi na halin kirki. Wal judu bihi afdal min al judi bil mal, ka ba da kirki na karantar da ilimi ya fi kirki da kai na ba da dukiya. Wanda ya karanta da ilimi ya fi wanda ya ba da dukiya lada. Li'anna al-ilma ashrafu min al-mali, Saboda ilimi ya fi dukiya daraja. Wannasu fil judi bihi ala maratib mutafawita. Wajen kirki na ilimin, wajen karantar da ilimi, nan ma za ka samu mutane ladan su ba ɗaya ba ne. To za ka ga wani ladan da yake samu ta karantar da ilimi ya fi na wani. Ya yi magana a kai, ya ɗauko ya kawo mana misali, wato da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce in ka lura da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'al sahaba radiyallahu ta'ala anhum nabiyya, akwai ranar da sahabbai suka yi tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam anil mutawaddi bima'il bahari. Mutum ne yana tafiya a cikin teku, ruwan da ya zagaye duniya. Mutum yana cikin tafiya, lokacin sallah yayi, sai ya ɗebi ruwan teku sai yayi alwala. Wanda sanin ka ne ruwan teku baya shawuwa saboda gishiri. Ruwan teku ba zai iya shawuwa ba. To amma a tunaninsu, ruwan da baka sha ba za ka yi ibada da shi? Duk ruwan da ba za ka sha shi ba, shin za ka yi ibada da shi? Wanda har yanzu akwai masu irin wannan tunani, idan ba ka iya shan ruwa, su a ganin su wannan ruwan bai kamata a yi ibada da shi ba. Saboda haka sai aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya: ya Rasulallah, me hukuncin alwala da ruwan teku? Sai manzo Allah ya ce: huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Alhillu maitatuhu. Manzo Allah ya ce ai ruwan teku, ruwan yana da tsarki. Manzo Allah bai tsaya ga wannan amsar kadai ba, sai ya ce halittan cikinsa, mushen cikinsa halal ne a ci. Wato dabban da ke rayuwa a teku, in ya mutu a cikin teku, wannan dabban ba najasa ba ne, halal ne. Kaga manzo Allah ya kara musu akan tambayar ma da suka yi. Fa ajabahum an su'alihim, bayan ya ba da amsa, wajada alaihim bihi, sai manzo Allah ya musu kirki, sai ya kara musu wani ilimi, la'allahum fi ba'd al-ahyan ilayhi ahwaj mimma sa'alu an. Tana yiwa su samu kansu wato a wani lokaci suke buƙatar irin wannan amsa din, tunda suna tafiya a teku. Waɗanda ke yawan mu'amala da teku su ne suka yi tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullah, me ya hukuncin amfani da ruwan teku mutum ya yi ibada? To manzo Allah ya sani, tunda suna rayuwa su ne a cikin teku, ƙarshen ta kuma za su kai ga tambaya ma akan dabbar da ta mutu a cikin ruwan teku. To tunda ma ba su yi tambayar ba, sai manzo Allah ya kirki, sai ya ƙara musu ilimi. Akwai lokacin da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya an bai'i rutab bi tamri: ya Rasulullahi, ana iya cinikin ɗanyen dabino a karɓi busasshe? Kana da ɗanyen dabino ka bayar a baka busasshe, a yi musanyi. Sai manzon Allah ya ce: a yankusu rutab idza jaffa? Shi sabon dabinon idan ya bushe, shin zai ragu ko ba zai ragu ba? Kaga sun yi tambaya, sai manzon Allah ya musu tambaya. Faƙalu na'am, suka ce na'am, lallai idan sabon dabino ya bushe, wato zai tsuke, don haka zai koma kaɗan, ba zai kai adadin yawan tsohon dabino ba. Kamar misali, ka ba da mudu guda na sabon dabino, a baka mudu ɗaya na tsohon dabino. Idan sabon dabinon nan ya bushe, yawansa zai ragu akan wancan mudu guda na tsohon dabino. Shine sai manzo Allah ya ce fala izan, to bai halatta ba kenan. Maimakon lokacin da suka yi tambaya ga manzon Allah, shin ya Rasulallah, ana iya musanyen sabon dabino misali da tsohon dabino? Sai manzon Allah ya ce a'a. Sai da Annabi ya musu tambaya, shin idan ya bushe, adad yawansa zai ragu ko ba zai ragu ba? Wannan tambayar da manzon Allah ya musu, ya musu kyautar ilimi ne, ya musu kyautar ilimi ta yadda za su gane cewa ai idan sabon dabino zai bushe ya zama ya ragu, to kaga ya nuna bai dace a yi musanye da tsohon dabino ba. Kaga sun samu kamar mizani na gane abin da ya dace a yi musanye da wanda bai dace a yi musanye ba. Dan duk abin da ya zama idan kun yi musanye daga baya yawansa zai ragu, to ya nuna an samu zalunci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata riwaya yake cewa: ara'aita in mana Allahu as-samara, ga wanda kenan ya sayar da amfanin gonarsa kafin a yi girbi. Ana nan, ana nan, sai annoba ta auka ma gonar kafin a yi girbi. To yanzu yaya zai yi? Manzon Allah yake cewa, to baka tunanin haka, idan Allah ya hana 'ya'yan itatuwan fa, Misali, an riga an cinikin 'ya'yan itatuwa, sai zamanto Allah sai ya hana, saboda haka sai 'ya'yan itatuwan ba su yi ba. Bima ya akhudhu ahadukum mala akhihi bighairi haqqin, don me wani zai karɓi dukiyar dan uwa ba tare da haƙƙi ba? Kaga manzo Allah sai ya bayyana illa allati yahrumu li ajaliha ilzamuhu bis samani. Don haka ba lalle ba ne ya zamanto idan an yi cinikin amfanin gona kafin a girbe musiba ta aukan masa, manzo Allah yana mana isharar karɓan wannan amfanin, ko a ce asara ta bi wanda ya saya, bai dace ba. Tunda dama can samar da 'ya'yan itatuwan ba aikin mutum ba ne, aikin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Akwai misali na gaba, misali na huɗu, wato wata mata, hadisin Abdullah bin Abbas yana Sahihu Muslim, yana babi sihhati hajji sabi wa ajri man hajja bihi. Abdullah bin Abbas ya ce shekarar da manzon Allah ya yi hajjin bankwana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da wata tawaga, saboda a wannan shekarar musulmai sun taho daga sassan duniya saboda aikin hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka an cika, saboda haka Larabawa na ta tahowa daga garuruwa sassa daban-daban. To sai ga manzon Allah ya haɗu da wata wato tawaga, wani ayari na mahaya raƙuma a wani guri da ake kiransa Arrauha'u, wanda bai fi mil 36 ba tsakaninsa da Madina, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa. Wato an bar Madina ba da nisa ba, sai manzon Allah ya haɗu da wani ayari. Lokacin da manzon Allah ya haɗu da su, manil qaum, manzon Allah ya tambaye su, su waye waɗannan? Kalu, sai suka ce almuslimuna, musulmai ne. Fakalu, sai suka ce man anta, kai kuma fa waye kai? Kaga ba su ma san manzon Allah ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rasulullah, manzon Allah ne. Suna jin cewa annabi ne. Farafa'at ilaihi imra'atun sabiyya, sai wata mata ta ɗaga yaronta, ta ɗaga shi sama saboda manzon Allah ya gan shi. Ta ce alihada hajjun, wannan yaro yana iya hajji? Wato hajji na inganta idan yayi, akwai hajji a kansa? Tana tambaya ne akan tafiyar da za ta yi da wani yaro, tun daga yaro tare da ita. Misali, idan aka sa mai ihram daga miƙati, aka tafi da shi aka yi umra, aka yi aikin hajji, shin wannan hajji yana inganta? Sai manzo Allah ya ce na'am walaki ajrun. Manzo Allah ya ce ƙwarai kuwa. Kaga da ya ce ƙwarai ya gama amsa, amma annabi bai tsaya ba, sai ya ce walaki ajrun, kuma ke ma kina da lada. Kaga wannan ya nuna cewa sunnar annabawa ce. Annabawa ba su an ba da amsa guda. Idan ka musu tambaya za su yi ƙoƙari su ba da amsa, su yi ƙari. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce duk wanda za a ce mar ina hukuncin kaza, ya ce haram, hukuncin kaza halal, ba ƙari ba ragi, ya ce to wata rana zai yi kuskure. Amma idan ka ɗauki tsari irin na ba da amsa na annabawan Allah, to zaka ga wato da wuya mutum ya samu kuskure ta wajen ba da amsa. Akwai misali na ƙarshe, wato shine misalin hadisin Sauban maulan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa sahabbai nasiha, ya ce musu yushiku an tada'a alaikumul umam kama tada'a alqawmu ila qas'atihim. Nan gaba kusa ba za a daɗe ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zamani ba zai daɗe ba, za a kai ga lokaci wanda al'ummomin duniya taron dangi suke akan musulmi. Taron dangi, duk inda aka ga musulmi nema ake a kashe kawai. Manzon Allah ya ce ba da dadewa ba, yanda maciya tuwo suke taron dangi idan abinci ya iso. Da zaran abinci ya iso, kamar misali mutane da suke haɗuwa su ci abinci lokaci guda, suna zaune sai ga abincin gidan wannan ya zo, ce wane abinci fa ya zo, kaga jama'a za su zo ba tausayi, haka za ka kama abincin na cinye. To haka za a yi wa musulmi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce zamani zai zo yanda babu tausayi wajen cin abinci, haka babu tausayi wajen kisan musulmi. Allah ka tsare mana imani. Sai sahabbai suka ce min qillatin ya Rasulullah, saboda ba mu da yawa? Kaga tambayar guda ce ko? Sai manzon Allah ya ce la, ina ce ya gama ba da amsa, amma Annabi bai tsaya ba, sai ce walakinnahu gutha'un ka gutha'i saili.
Wato bayan annabi ya ce a'a, ba saboda ba ku da yawa ba ne, sai ya ce kuna da yawa, amma yawanku na banza ne, kamar yayi ne wanda ambaliyan ruwa ke ɗebowa. Kamar yayi, kasan idan aka yi ambaliyar ruwa, to ruwa yakan zo da yayi a samansa. Wannan shi ake ce ma gufa, ka gusa isaili, wanda ba shi da tasiri, sai inda ruwa ya tafi yake bi. Yuj'alul wahnu fi qulubikum, manzo Allah ya ce za a sanya wato rauni a zukatan ku musulmai, wa yunza'ur ru'bu min qulubi aduwikum, kuma za a cire tsoro daga zukatan makiyanku kafirai. Da can kafirai suna shakkan musulmi, amma za a kai lokacin da kafiri bai shakkan musulmi. Me yasa haka ya faru? Nan ma sai annabi ya ƙara da wani ilimi. Manzo Allah ya ce li hubbikumud dunya, saboda an waye gari kuna son duniya, wa karahiyatikumul maut, kuma ba ku son mutuwa. Kaga annabi a cikin amsar, bayan ya ba da amsa, ya ƙara da bayanin da zai gamsar da sahabbai, tunda shi ya faɗa ya ce nan gaba duniya za ta yi taron kai, wato haɗin kai akan musulmai, ya zama to ana kisa ta ko'ina. Sai manzo Allah ya ba da amsa, ba wai saboda musulmai ba su da yawa ba ne, suna nan da yawa, amma yawan su yawan banza ne. Allah ka samu gane. Wanda hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4297. Akwai misalai da dama. In ka dubi hadisin manzon Allah, zaka ga yadda Annabi Musa ya ba da amsa, haka Annabi Muhammad shi ma yake ba da amsa. Wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai ba da amsa ɗaya, in an mar tambaya to zai ƙoƙari ya ƙara, saboda alamar kirki kenan. Kuma annabawa su ne gaba ta wajen karantar da mu halayen ƙwarai. A lokacin da mala'ika Jibril ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rikida ya zo a suran mutum, yake ma annabi tambayoyi game da musulunci, manzon Allah ya ba da amsa. Game da imani, manzon Allah ya ba da amsa. Yayi tambaya, fa akhbirni anil ihsan, ba ni labari game da kyautatawa. Sai manzon Allah ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu. Iyakan nan shine amsa. Iyakan nan shine amsa. Menene kyautatawa? Kyautatawa a ibada ita ce ka yi ibadar kamar Allah yana ganinka, shine ka kyautata. Kaga annabi ya ba da amsa, amma bai tsaya haka ba, sai yayi ƙari, ya ce fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In baka zan kana ganin shi ba, sai ka kaddara shi fa yana ganin ka. Kaga nan ma annabi ya ƙara mana wani ilimi wanda hatta cikin amsar da yake bayarwa mala'ika Jibril. Hadisin yana Sahihu Sunan Nasa'i, hadisi na 5005. To Allah ya yi tambaya ga Annabi Musa, me ke damarka? Annabi Musa alaihi salam ya ce abin da ke dama ta sanda ne, kuma ga fa'idojin amfanin da nake samu jikin wannan sanda, kaza da kaza, ya ƙirga. Me Allah ya ce mara gaba?
قال ألقها يا موسى.
Na'am.
فألقاها فإذا هي حية تسعى.
Qala alqiha ya Musa, sai Allah ya ce ka jefar da ita, wato jefar da sandar ya kai Musa. Fa alqaha, Annabi Musa sai ya jefar da sanda. Fa idha hiya hayyatun tas'a, sai gashi ta zama macijiya, wato tana gaggawa. Ta zama macijiya tana gaggawa. Wato yadda Allah ya ba da labarin nan a cikin Alkur'ani ya zo kashi biyu. Al-Imam al-Alusi a tafsirin Saruhul Ma'ani, yana daga fa'idojin tafsirin al-Imam al-Alusi, wato yakan yi ƙoƙarin warware mushkiloli na Alkur'ani. Ya ce asali da Larabci idan aka ce alhayyatu ismu jinsin, idan aka ce alhayya sunan maciji ne, macijin nan kowane iri, as-sagir wal kabir wal unsa wal zakar, babban maciji, ƙaramin maciji, mace, namiji, duk gaba ɗaya ana kiransu alhayya. A lokacin da Annabi Musa ya jefar, Allah ya ce sai wannan sanda ta zama macijiya. Amma akwai wasu wurare a cikin Alkur'ani, kamar misali a Suratu Shu'ara, da Allah maɗaukaki ya tabbatar ba ma macijiya ba, babba ta zama. Fa'alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin. Su'ban babban maciji kenan, wa huwa al-azim min al-hayyat, wato maciji wanda ke da girman gaske. A Suratul Namli, wa alqi asaka, Allah ya ce ka jefar da sandarka. Falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun.
Annabi Musa ya ga sanda na motsi kamar karamar macijiya, walla mudbiran, sai ya juya, wato yana mai gudu, walam yu'aqib, bai ko juyo ba. Ya Musa la takaf, innahu inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Anan ya nuna cewar macijiyar da Annabi Musa ya gani iri biyu ne. Ya ga babban maciji, sannan ko maciji mai sauri. Kaga a nan ya ce tas'a, macijin na gaggawa. A gashi ya kawo kalmar alhayya, amma asali idan aka ce alhayya suna ne jinsin wato abin nan macizai, don haka ba lalle ba ne ya nuna cewa ƙaramin maciji ne. Amma tun da aka ce su'ban a wasu ayoyi, ya nuna cewa macijin da Annabi Musa ya gani babba ne, amma saboda ƙarfin macijin yana saurin da in ka gani zaka ɗauka ƙaramin maciji ne. Don haka yasa Allah ya kawo kalmar tas'a a nan gurin. Min haisul jalada wa sur'atul haraka la min haisu sigar jussa. Da aka ce fa idha hiya hayyatun, sandar Annabi Musa sai ta zama macijiya, ba wai ana nufin karama bace. Da aka ce tas'a, tana gaggawa, macijiya ce babba, amma saboda wato ƙarfin da Allah ya ba macijin sai ya zama to yana motsi, kai ka ɗauka kamar ƙaramin maciji ne. To la shakka macijin ba wai ƙarami ba ne, wanda kamar yadda za ka iya gani a wasu littafai, macijin da Annabi Musa ya gani maciji ne mai girma, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin a surori daban-daban, kuma labarin abu guda ne. Kaga ta wannan labari zaka gane wannan maciji da Annabi Musa ya gani a lokacin da ya jefar, lokacin da yake ganawa da Allah, ba ƙaramin maciji ba ne, babba ne. Amma macijin yana da saurin gaske, wanda shi yasa Annabi Musa ya juya a guje saboda saurin da macijin yake da shi. Me Allah maɗaukaki ya ce masa?
قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
Akala sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce khuzha, ka kama macijin, wala takhaf, kada ka ji tsoro. Kamar yadda ya faɗa masa a suratul Namli, ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Kada ka ji tsoro, manzanni ba su tsoro in dai suna tare da ni. Kaga Annabi Musa ya zama manzo daga cikin manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. La takhaf, kada ka ji tsoro, sanu'iduha sirataha al-ula, za mu mayar da macijiyan nan wato zuwa ga halinta na farko. Idan aka ce sirataha, ana nufin halataha al-ula. Me Allah maɗaukaki ya ce masa kuma?
واضمم يديك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Wadmum yadaka ila janahika, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa kuma ka shigar da hannunka wato zuwa ga ainihin hammatarka. Sai aka ce idmum yadaka, kamar ka damki hannunka, wato tafin hannunsa kenan, tahta abudihi, ya sa ƙarƙashin damtsensa, saboda fuffuken ɗan adam shine damatsunsa. Allazi huwa janahul insan, tamfar fuffuke ne ga ɗan adam, wanda su ne ainihin fuka-fukai ga tsuntsu. Shi yasa Allah madaukake kira damtse da sunan aljanahu, janahul insan abuduhu. Wa huwa anna Allah ta'ala amarahu an yudkhila yadahu fi jaybihi. Ana cewa Allah ya masa umarni ya shigar da hannunsa ta ƙarƙashin hammatarsa. To kamar yanzu za ka ɗauka ɗaga riga ne, la, su kuma ta sanyawa ta wuyan riga, ya tura hannunsa zuwa ga hammatar shi. Shine umarnin da Allah ya masa, ya ce takhruju bayda'a, hannun naka zai fito yana fari kal, min gairi su'in, farin da zaka gani ba na cuta ba. Sai Allah maɗaukaki ya ce ayatun ukhra, wannan wata aya ce ta daban. Me Allah maɗaukaki ya ce a gaba?
لنريك من آياتنا الكبرى.
Wato an yi maka wannan umarni ne na cewar ka sa hannunka a hammatarka ɗin nan, linuriyaka, dan mu nuna maka, min ayatin al-kubra, wato daga cikin manyan ayoyinmu, manyan mu'jizozinmu gare ka. Saboda haka Abdullahi bin Abbas ya ce wannan ita ce mu'jizar Annabi Musa alaihi salam mafi girma.
Saboda ita ce Allah ya bashi a lokacin da ya haɗu da shi, lokacin da ya gana da shi, lokacin da ya taho wannan kwari da ya yi magana da Allah Tabaraka wa ta'ala, almunajat. Wannan ganawar da Annabi Musa ya yi a wannan lokaci, Allah ya bashi wannan mu'jiza. To wannan mu'jiza ita ce mafi girma. Duk wata mu'jiza da ta zo daga baya ba ita ce mafi girma ba. Don wannan shine hikimar da ta sa Allah ya ce min ayatinal kubra. Ba iyakar mu'jizar da Allah zai ba mu Annabi Musa alaihi salam ba kenan, amma wannan shine mafi girma mu'jizar da Allah ya yi ma Annabi Musa alaihi salam. To yanzu Allah ya karanta da Annabi Musa alaihi salam, ya gaya masa shi waye, shine mahaliccinsa, ga sunan shi, ga abubuwan da ake so Annabi Musa ya yi na ibada, na sallah da sauransu, ga mu'jiza kuma Allah ya bashi. To sai kuma sako, sai Allah ya ce masa:
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Izhab ila fir'auna, sai Allah ya ce to yanzu tafi ga fir'auna. Kaga an gama shirya Annabi Musa alaihi salam, an bashi makami, an shirya shi sosai. Saboda haka yanzu sai tafiya kawai ya je haɗu da makiyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce innahu taga, ana nufin fir'auna ya wuce iyaka. Babu shakka fir'auna ya wuce iyaka cikin al'amuransa, saboda baya ga ƙarfin mulki har ma yake korafin shi kansa abin bauta ne. To saboda haka ya wuce iyaka. Me Annabi Musa ya yi a wannan lokaci kuma?
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Don Ci gaba. Qala rabbi shrah li sadri. Nan take sai Annabi Musa ya yi addu'a. Kun ga wannan ya gwada Annabi Musa alaihi salam mutum ne wanda ke da kamala, yana da cikakken hankali. Domin idan aka baka aiki yanzu, kamar a zamanin nan, da wani babba mai mulki zai kira kai ce to wani, ga an baka mukami kaza, ka zama minista, kaga a ranar sai ka shirya walima, kana murna. To mukami na Allah ba abin kai murna ba ne tukuna, abin kai fatan Allah ya sa ka iya riƙe wannan sako ne. Wato Annabi Musa alaihi salam da ya ji Allah ya bashi aiki, yanzu an bashi aiki, ya tabbata yana cikin manzannin Allah, to sai ya ji tsoron kar kuma ya iya ya kasa ɗaukan wannan nauyi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora mishi. Don haka sai ya kama addu'a nan take. Wato wannan karantarwa ce gare mu, karantarwa ce gare mu. Duk wanda aka ce ga wani aiki yana kansa, to ba zai rabu da addu'a ba. Idan aka ce an zaɓi Annabi Musa cikin manzannin Allah, mukami ne, mukami ne mafi daraja. Kaga ko da mukami ne ka samu na rayuwa, bai kamata ka rabu da addu'a ba. Haka nan mutumin da ke karantarwa ya fi kowa buƙatar addu'a, saboda koyi da Annabi Musa alaihi salam. Zai tafi wa'azi ga fir'auna, amma yake addu'a: rabbi shrah li sadri, Allah ka buɗe min ƙirjina. Me ake nufi da buɗe ƙirji? Idan Allah ya buɗe maka ƙirji, to baka tsoron kowa sai shi. Idan kirjinka yana matse, abu kaɗan sai ya razana ka. Mai matsatsen zuciya, wanda ke da kuntataccen zuciya, za ka samu abu kaɗan sai ya tsorata shi. Amma idan Allah ya buɗa ma ƙirji, baka tsoron kowa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda shi yasa Allah ke tambayar Annabi Muhammad: alam nashrah laka sadraka? Ashe ba mu buɗe ma kirjinka ba? Ashe ba mu faɗaɗa maka zuciyarka ba? Saboda haka yasa Annabi Musa baya tsoron kowa sai Allah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai tsoron kowa sai Allah. Wannan shine gudunmawar da ya kamata ka nema wurin Allah. Duk mai da'awa yana buƙatar ya roƙi Allah ya cire mai tsoron wani wanda ba Allah ba, domin ƙarshen ta sai a waye gari da'awar baka iyawa. Idan akwai wani babban mutum sai ka ringa kara, baka son ka fito ka faɗi wata magana saboda tsoron wannan babban mutum yana aikata wannan laifin. Wannan shine hikimar da ta sa Annabi Musa yake addu'a: Allah ka buɗe min ƙirji, Allah ka sa ba zan ji tsoron kowa ba sai kai, wa yassir li amri, kuma Allah ka sauwake min al'amari na, wahlul uqdatan min lisani, Allah ka warware min kullin da ke ga harshe na, Yafqahu qawli, don su iya fahimtar maganata. Idan aka ce yafqahu, ma'anarsa wato yafhamu, wanda ya zo cikin Umdatul Qari, mujallal na 2, shafi na 42. Al-Imam al-Aini ya ce al-fiqhu fil lugha al-fahm, yafqahu qawli, yafhamu qawli. Abinda Annabi Musa yake nufi, Allah ka warware min kullin da ke harshe na dan jama'a su fahimci maganata. A nan akwai hikima ta yadda Annabi Musa ya yi wannan addu'a. Da farko, Allah ya bashi wannan matsayi na manzanci. Annabi Musa bai saki jiki ya ji daɗi, yanzu ina cikin manyan manzanni, kawai ya kama tafiya saboda Allah yana tare da shi. A'a, sai ya ƙara da addu'a. Wato yana kamar magana ta Bahaushe, in kana da kyau ka ƙara da wanka. Shi Annabi Musa alaihi salam, Allah ya zaɓe shi, bai saki jiki da an zaɓe shi ba, sai ya kama mai addu'a: Allah ka sa in iya ɗaukar wannan nauyi da ka bani. To kuma addu'ar ma da yayi, ita ma sunna ce gare mu. Ta ya za mu yi mu gane sunna ce? Malamai suna cewa idan za ka yi addu'a, idan za ka roƙi Allah wani abu, idan kana son ijaba, na ɗaya ka alaƙanta abin da za ka roƙi Allah ɗin ga hidimar addininsa. Kamar misali, Allah ka bani dukiya, kar ka yi shiru. Sai ka ce, ya Allah ka bani dukiya, zan duka gina makarantu ma da islamiyya. Kaga ka mayar da dukiyan hidima ga Allah, to sai Allah ya baka. Amma idan ka ce Allah ka bani dukiya, ya kai shiru, wannan kuskure ne. Annabi Musa alaihi salam yayi addu'a: Allah ka buɗe min kirjina, Allah ka sauke min al'amari na, Allah ka warware kullin da ke ga harshe na. Sai ya ce me? Don su fahimci magana ta, don in iya isar da saƙon da zaka bani, tunda kira zai yi zuwa ga addinin Allah. Kaga ya nuna cewar wannan addu'ar da yake yi, da yake roƙon Allah ya warware kullun harshensa saboda ya yi hidimar addinin Allah da wannan harshe din. In ka dawo ga hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai misali wanda shi ma Annabi yana irin wannan addu'a din. Akwai hadisan Abdullah bin Amr. Abdullah bin Amr ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya masa sahabbai, manzon Allah ya ce musu: iza jaa ar-rajulu ya'udu maridan, idan ka tafi gaida mara lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya masa sahabbai, ya ce idan wani daga cikin ku ya je gaida mara lafiya, ya masa addu'a. Ga addu'an da zai, sai Annabi ya koyar: Allahumma shfi abdaka, ya Allah ka warkar da bawa. Amma kar ka yi shiru, ka mai da warakan ta zama hidimar addinin Allah. Wato sai ya ce yanka'u laka aduwan, domin in ka warkar da shi zai samu damar yin rauni ga maƙiyinka, saboda za a je jihadi da shi, kaga zai yi rauni ga wani makiyin Allah, kaga yayi ma Allah aiki kenan a dalilin lafiyar da ya samu. Sai Annabi ya ce idan ma baka faɗi haka ba, sai ka ce aw yamshi laka ila salatin, ya Allah ka warkar da wani, in ka warkar da shi zai riƙa zuwa sallah yana bautanka. Kaga warakar ta zama hidima ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato in zaka roki Allah, ka mayar da wannan roƙon ya zamanto hidima ga Allah. Eh, Allah ka bani ilimi, sai ya zamanto in yi hidimar addininka. Allah ka bani dukiya, in riƙa gina makarantu, masallatai, in taimakawa marayu, talakawa. Kaga ka shigar da wannan, wato dukiyar da kake nema wurin Allah, ka shigar da hikimar hidima wa addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine abin da Annabi Musa ya yi a nan: Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani, sai mayar yafqahu qawli. Me hikimar da yake gaya ma Allah ka warware kullin harshe na don su fahimci magana ta? Kakin ka lura, don su fahimci magana ta, ba wannan ne damuwar Annabi Musa alaihi salam ba. Wato ya faɗa ne dan ya tabbatar ma Allah zai yi hidima gare shi da waɗannan abubuwa da yake roƙo Allah ya bashi. Wato ba wai Annabi Musa yana buƙatan a warware kullun harshensa dan ya riƙa yin magana da mutane, wannan ba damuwarsa ba ne, dan ya iya wa'azi jama'a su fahimci maganarsa. Wanda ya zo cikin littafan tafsiri, abin da ya faru ga Annabi Musa alaihi salam, akwai hadisin Abdullah bin Abbas. Wannan hadisin asalinsa yana Sunanun Nasa'i al-Kubra, yana kitabu tafsir al-Qur'an, al-Imam an-Nasa'i yana fassara suratu Taha, hadisin 9952. Shi ake kira hadisul futun at-tawil. Hadisin yana da tsawo. Abdullah bin Abbas ya ba da labari, bai jingina ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma la shakka ya ba da labari, ya ce lokacin da aka haifi Annabi Musa alaihi salam, Allah ya sa mahaifiyarsa ta jefa yaron a kogi. Allah ya nufa iyalan Fir'auna suka tsinci wannan yaro. Yaro dai ya zamanto yaron gidan Fir'auna. Ana neman wanda zai shayar da yaro, yaro ya ƙi karɓan nonon kowa sai na mahaifiyarsa, wanda bayanin yana tafi a gaba. To Annabi Musa alaihi salam, bayan Allah ya kawo mahaifiyarsa daga cikin mutane, Annabi Musa ya zama to ya karɓi nononta. Saboda haka sai ta zama mai aiki jama'an Fir'auna, mai aiki mafadan mulki. Saboda haka ana biyan ta kuma tana shayar da ɗanta. Sai ta dawo gida ma da ɗanta ta zauna. Ta dawo gida da ɗanta tana shayar da shi, ana biyanta, amma matar Fir'auna sai tana buƙatar a kai mata yaro jifa jifa, saboda ita a matsayin uwa ce ga yaro kawai. Sai ta aiko sako, a kawo min ɗana in gani. Abdullahi bin Abbas ya ce, qalat imra'atu fir'auna li ummi Musa. Wata rana sai mahaifiyar Annabi Musa ta samu saƙon matar Fir'auna, ta aiko mata cewa arini ibni, ki kawo min ɗana in gani. Fa wa'adatha yawman turiyaha iyyahu fi. Saboda haka sai ta gaya mata ranar kaza zan kawo yaro. To matar Fir'auna ita kuma sai ta gaya wa duk ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, ta gaya musu kowa ya shirya kyauta da zai ba ma ɗanta, saboda ɗanta yana zuwa. La yabqa yanna ahadun minkum illa istaqbala ibni al-yawma bi hadiyatin wa karama. Duk wanda ke gidan nan dole sai ya yi ma ɗana kyauta, ya girmama shi, ya karrama shi. Li'ara zalika fi. Wannan shi ke nuna cewa wato kana son ɗan wato matar Fir'auna. To shine sai ita mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam ta ce ana ba'isa, zan aiko miki yaro. Saboda haka sai ta aika. Ita matar Fir'auna kuma musamman ta saka waɗanda suke rubutawa. Ana rubuta sunan wanda ya ba da kyauta da adireshinsa da komi. Wanda bai ba da kyauta ba sai an rubuta. Saboda haka sai kyaututtuka suka yi ta zuwa. Ka san tunda wannan ya zama doka, idan ba a ga sunanka a list ba to ka shiga cikin bala'i. Don haka kyauta ne na dole aka dinga kawo kyauta ga Annabi Musa alaihi salam. Falam tazal al hadaya wal karama wan Nihal tastaqbiluhu min hina kharaja. Tun daga fitan Annabi Musa daga gidansu da aka fidda shi kafin a kai shi gidan Fir'auna, kyauta ake ta kawowa ana taransa da shi, ila an dakhala ala imrati fir'aun. Falamma dakhala alaiha nahalatu. Da aka kawo mata yaro, ita ma ta mamaye shi da nata kyautan. Wa akramatu wa farihat bihi, ta yi murna saboda yaro ya girma, ya fara dan zama yana rarrafe, yaro ya fara samun hankali. To saboda haka a nan sai ta ce la'ati yanna bihi fir'auna, zan kai ma Fir'auna shi ma ya ga yaro, yaro ya girma. Falayan hilannahu, kuma shi ma dole sai ya ma yaron na kyauta. Falamma dakhalat bihi, ta shigo ga Fir'auna, ja'alahu fi hijrihi, Fir'auna sai ya dora yaro a cinyarsa. Fatanawala Musa lihiyata fir'aun, Annabi Musa ya kama gemun Fir'auna saboda yaro yana haka. Shi yaro duk abin da ya zama to bako ne gare shi zai so ya yi wasa da shi. Ya ga gemun Fir'auna na da tsawo, ya kama, fa maddaha, da ya fisga sai ga Fir'auna a ƙasa. A nan fadawa da bokaye suka so mu magana, ai mun gaya maka, mun riga mun gaya maka wannan yaro yana daga cikin alkawarin da Ibrahim ya yi. Ala tara ma wa'ada Allahu Ibrahim nabiyahu. Allah ya yi ma Annabi Ibrahim alkawari, annahu za'ama annahu yarubbuka wa ya'luka wa yasra'uka. Kai da kanka za ka reni yaro, kuma yaron nan shi zai ka da kai, yaron nan shi zai zama ajalinka. Wannan yana daga cikin abin da Annabi Ibrahim ya faɗa, mun riga mun gaya ma. To Fa ursila ila zabbahin, saboda haka nan take Fir'auna sai aika a kirawo masu yanka mutum. Suna zuwa da yazbahu don su yanka yaro kawai. La shakka wannan yaro ba mutum ba ne. Ita kuma matarsa ta ji labari, faja'at imra'atu fir'aun tas'a ila fir'aun. Matar Fir'auna ta zo tana sauri da zuwanta, ma badalaka fi hadha al-gulam allazi wahabtahu li, me ya same ka game da wannan yaro wanda kai da kanka kamin kyautansa, sannan kuma gashi yanzu ana cewa za ka kashe shi? Ala tarainahu yaz'umu annahu yusra. Fir'auna ke cewa baki ganin yaro, ana cewa ga yaro dan ƙarami amma gashi ya kada ni, kuma wannan yaro shi ake magana cewa nan gaba shi zai ƙwace mulki na. Sai ta ce to tunda haka ne yanzu a masa jarabawa, a gwada shi, idan dai mutum ne za a gane, in ba mutum ba ne ma za a gane. Ij'al baini wa bainaka amran ta'rifu fihi al-haqq, ka yadda in yi wani hukunci wanda dalilinsa za a gane gaskiya. Fir'auna ya ce ya yadda. Sai ta ce iti bi jamrataini, saboda haka sai a kawo garwashin wuta guda biyu, wa lu'lu'ataini, a kawo lu'lu'u guda biyu. Lu'lu'u wato tsakuwa ne na zinari wanda ake kwalliya da shi, yana kamar zinari wanda ake ciro shi daga kogi na ado na kwalliya. A kawo lu'lu'u guda biyu a aji, sannan a kawo garwashin wuta guda biyu a aji. Wannan labari kenan wanda ya zo, labaran suna da yawa. Wani labarin zaka ga an ce a aje dabino ƙwaya biyu. To idan yaron ya ɗauki ɗaya domin tabbata inda makomarsa take, idan ya ɗauki wuta sai mu ce mutum ne. Saboda me? Saboda bai yi wayo ba. Yaro idan jinjiri ne yana iya sa hannunsa ma a wuta. Amma idan yaron nan ya ɗauki dabino, domin tabbata ba mutum ba ne. Fa in batasha bil lu'lu'ataini wajtanaba al jamrataini, ya zama ya ɗauki lu'lu'u ya bar wannan garwashin, arafta annahu yaqil, kaga daga nan ka san cewa yaro dai yana da hankali. Wa in tanawala al jamratayn, idan yaro ko ya ɗauki garwashin guda wuta, walam yuridil lu'lu'ataini, bai ɗauki waɗannan lu'lu'un guda biyu ba, alimta anna ahadan la yu'thiru al-jamratayn ala al-lu'lu'atayn wa huwa ya'qil. Ba yanda za a yi mai hankali ya ɗauki garwashin wuta ya bar lu'lu'u, in dai yana da hankali, saboda ya san wuta azaba ce, lu'lu'u kuwa ni'ima ce, arziki ne, in ka samu kayi wadata, ka samu dukiya. Saboda haka sai Fir'auna ya yadda, fa qurriba, aka matsa da wato wannan garwashin wuta ga Annabi Musa alaihi salam yana dan jinjiri, ga kuma dabino ko lu'lu'u ɗin nan, fatanawalal jamratain, sai Annabi Musa ya ɗauki wannan garwashin. Da ya ɗauka ma ba a bar shi ba har sai da ya sa a harshensa, saboda a tabbatar ba to ba kuskure ba ne, yaron wato ba cikin hankalinsa yake ba. Sai da ya kai ga sawa a bakin shi, fantaza'ahuma minhu makhafata an yahrika yadahu, aka fisge dan tsoron kada wato ya kona kansa. Shine matar take cewa ala tara, shin baka gani? Baka gani? Na gaya maka ba aljani ba ne, mutum ne. Ina ce ka gani, inda a ce yana da hankali ai zai ɗauki lu'ulu'u ne, ba wannan garwashin wutan ba. Fasarafahu Allahu anhu, sai Abdullah bin Abbas ya ce Allah ya raba shi da wannan ukuba ta dalilin hikimar da ita matar Fir'auna ta yi, ba da ma kana hamma bi, baya ga cewar Fir'auna da ya himmantu akan sai ya kashe wannan yaro. Wannan labari shi ake kira wato labarin alfutun. Alfutun, hadisin Abdullah bin Abbas yana da tsawo, kuma malamai cikin magabata kamar misali Ibn Hajar cikin Fathul Bari inda yake fassara hal ataka hadisu Musa iz ra'a naran, hadisin al-Imam Bukhari, babin da yake fassara wannan aya a mujallar na 6 shafin 428, Ibn Hajar yana cewa hadisin Abdullah bin Abbas ɗin nan yana da inganci, wato isnadinsa yana da kyau. Abdullah bin Abbas ya nuna cewa hadisin isnadinsa yana da kyau, amma hadisin yana da tsawon gaske, hadisul futun, dan ya kai warkoki guda uku, ya ɗauki labarin Annabi Musa mai tsawon gaske, shi ake kira hadisul futun.
Hadisin fitintinu da Allah ya yi ma Annabi Musa a rayuwarsa, wannan insha Allah za mu karanta wasu ayoyi na gaban nan. Kuma Ibn Kasir ya kawo wannan labarin shi ma a cikin Albidayatu wan Nihaya, littafin tarihinsa, mujallal na 2, shafin 181, da kuma tafsirinsa inda muke karantawa. In ka duba tafsirin Ibn Kasir zaka gani shi Ibn Kasir yana cewa: wal ashbahu wallahu a'lam annahu mawqufun. Wannan labari na Abdullahi ibn Abbas, mafi dacewa shine a ce wato Abdullahi ibn Abbas shi ya ba da labarin, bai jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kuma tana yiwuwa ya ɗauki labarin nan ne daga wajen wasu malaman Banu Isra'il, saboda suna da labarin Annabi Musa a cikin littafinsu. Amma hakika a labarin akwai inda yake da gaskiya, akwai inda kuma za ka samu ba gaskiya ba ne, saboda labarin an samo shi ne daga littafan Banu Isra'il wanda suna iya shigar da ƙarya cikinsa. Ya yi magana a kai. Haka nan al'imamu Suyuti shi ma a kitabu, littafinsa da ake kira Kitabul Itqan, mujallar na 4, shafin 257, ya ce hadisul futuni tawilun jiddan, hadisin yana da tsawo, ya tabammanu sharha qissati Musa, wanda hadisin ya ɗauki labarin Annabi Musa gaba ɗaya, wa tafsir ayatin kasira, da fassaran ayoyi masu yawa, ta ta'allaku bihi, waɗanda suka shafi tarihin Annabi Musa alaihi salam. Al-Imam Nasa'i ya ruwaito hadisin, malamai da dama masana tarihi sun yi magana akai, kamar al-Imam Zahabi a cikin littafinsa Tarihul Islam, mujallal na 8, shafi na 203. Wannan shine dalilin da ya sa wato sai Annabi Musa ya samu matsala ta wajen magana. Annabi Musa alaihi salam ya samu matsala ta wajen magana, aka samu kulli akan harshensa. Lokacin da Allah ya ce ya bashi manzanci, sai Annabi Musa ya ce, to Allah, ina roƙonka ka warware wannan kulli da ke kan harshe na. Wannan kulli da ke kan harshen Annabi Musa, wato ana nufin naɗewan harshensa ta inda baya iya furta wasu haruffa, saboda haka baya iya magana mai daɗi, mai sauƙi kamar da kowa yake, dalilin wancan garwashi da ya ƙona shi akan harshe lokacin yana ƙarami. To ya roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawar. Kaga tunda ya roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawar, la shakka kenan Allah ya amshi addu'ansa. Me ya ce a gaba kuma cikin addu'o'insa?
واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي.
Mu ci gaba dai. Ushdud bihi.
اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا.
Sai ya ce?
إنك كنت بنا بصيرا.
Wato Annabi Musa alaihi salam bai gama addu'arsa ba, ya ce waj'alli waziran min ahli. Kaga an samu addu'ar kashi biyu ne. Kashi na farko ta tsaya daidai inda Annabi Musa ya ce yafqahu qawli, wanda shine muka ba da misali da addu'ar da manzon Allah ya koya mana idan mun je gaida mara lafiya, kar mu ce Allah ya baka sauƙi mu yi shiru. A'a, ka hada da wani hidima da saukin hidimar addinin Allah wanda saukin zai samar ma wannan mutum. Allah ka ba ma wani sauƙi don ya riƙa zuwa sallah. Allah ka ba ma wani sauƙi saboda me? Saboda ya zama mai ƙoƙarin jihadi, saboda ya zama mai ƙoƙarin da'awa. Kaga kenan ka hada ainihin roƙon da kake da kuma amfanin da addinin Allah zai samu da wannan abin da kake roƙon Allah. Shine abin da Annabi Musa alaihi salam yayi. Sai kashi na biyu na addu'ar Annabi Musa ya ce waj'alli waziran min ahli, Allah ka sanya in samu mai taimako, wato waj'alli aunan min ahli, ka sa min mataimaki cikin iyalina. Wanda yana koya mana mu so yan uwa. Idan ma za ka so wanda alkhairi, to ka fi son alkhairin nan ma dan uwanka. Annabi Musa ya ce Allah ka sanya min mataimaki akan wannan aiki. Hikimar Annabi Musa alaihi salam a nan, idan aka bashi manzanci shi kadai, ya san girman al'amarin Fir'auna, saboda a gidan ya girma, ya san waye Fir'auna, yana buƙatar ya samu mai taimako. Fir'auna babban kafiri ne, yana buƙatar manzanni guda biyu.
Saboda haka da aka ce Musa je ka, Annabi Musa zai iya, amma son alkhairi ma dan uwansa ya ce Allah ka haɗa ni da mai taimako na. Kaga ya nuna Annabi Musa ba shi da hassada, baya son a ce shi kadai ya iya, sai ce Allah ka haɗa ni da mai taimako daga dangina. Nan ma kuma ya daɗa warewa, ya ce Haruna akhi, a dangin nawa ma wato Haruna ɗan uwana shine nake buƙatar ka bashi manzanci tare da ni. Saboda haka yasa ya ce ushdud bihi azri, Allah ka ƙarfafa bayana wato da shi Haruna, wa ashrikhu fi amri, Allah ka yi tarayya da shi cikin al'amari na na manzanci, wato duk abin da ka bani ka bashi. In ji Annabi Musa alaihi salam, idan ka bani annabci ka bashi, idan ka bani manzanci ka bashi, shine ka yi tarayya da shi Haruna cikin al'amarina. Abin da yasa na roƙi haka, nan ma sai ya sake mayar da roƙonsa ga hidimar addinin Allah. Kaga sai ya ce kai nusabbi haka kasira, saboda za mu zama masu yawa ta wajen tasbihinka, wa nazkuraka kasira, za mu zama masu yawa ta wajen zikirinka. Yace innaka kunta bina basira, kuma kai kana maganin mu, kana ma mai gani wato game da abubuwan da muke aikatawa. A nan mun samu wata sunna kuma har yanzu. Kaga sunna ta farko, idan zaka roki Allah ka yi ƙoƙari ka mayar da wannan buƙatar taka ta zama hidima ga addinin Allah. Ko lafiya ce, kamar yadda manzon Allah ya koya mana, Allah ka bani lafiya, to ka sa kalmar wannan lafiyan in taimaki addinin ka da shi. Idan ka mayar da roƙon da kake ma Allah Tabaraka wa ta'ala ga hidimar addininsa, insha Allah za ka samu ijaba. Na biyu, sunna ta biyu ta addu'a, idan za ka yi addu'a ka shigar da wanda baya gurin, to ijaba tana tafe take. Annabi Musa alaihi salam Allah ya bashi manzanci, bai bar wurin ba sai da ya roki irin wannan manzanci ga ɗan uwansa Annabi Haruna alaihi salam, wanda akwai hadisin manzon Allah, hadisin al-Imam Muslim, hadisin 2733, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da'awatul mar'il muslim li akhihi bi dhahril ghaibi mustajabatu. Addu'ar mutum musulmi ga ɗan uwansa wanda baya wajen, ka yi ma ɗan uwa musulmi addu'a alhali baya gurin, Allah yana amsa. Kaga Annabi Musa alaihi salam yayi addu'a, Allah ka sa in samu mai taimako daga iyalaina, wanda nake so ma cikin iyalan nawa ya zama Haruna ɗan uwana. Ushdud bihi azri, Allah ka ƙarfafa bayana da shi Haruna, wa ashrikhu fi amri, Allah ka yi tarayya da shi cikin al'amari na. Yayi bayani, kai nusabbihaka kasira wa nazkuraka kasira innaka kunta bina basira. Me Allah ya ce?
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Qala qad utita su'laka ya Musa. Allah ya ce ai an riga an baka duk abin da ka roƙa ya kai Musa. Kaga kenan mun samu, wato ba nai Musa alaihi salam kadai ba ne. In ka dubi tsarin addu'an ka ɗauka ka yi amfani da shi, wallahi kai ma Allah zai amsa maka. Tsarin addu'an za ka ɗauka. Saboda haka yasa duk rayuwar manzon Allah tana daidai da karantarwar Alƙur'ani. Duk wani wata gaba da kaji an ce wani annabi ya yi addu'a, ka dawo ga hadisan manzon Allah sai ka ga annabi ya yi irin shi. Idan aka ce ma Annabi Musa ya roƙi Allah, wato manzancin da Allah ya bashi ɗin nan, Annabi Musa bai bar wannan guri ba sai da ya roƙi Allah wasu ni'imomi da yake so ya bashi, cewa ya buɗa mar ƙirji, ya sauwake masa al'amarin manzanci ɗin, ya warware kullun da ke harshensa, wanda wannan cuta ce da ta dame shi. Bai taɓa roƙon Allah ya kauda wannan ba sai a ranar da Allah ya ce to na zaɓe ka kai manzanci, sai ce Allah ka warware min kullun harshe, ba don lafiyan kaina ba sai don in yi hidimar addininka, saboda idan na samu lafiya ta wannan harshen nawa, jama'a za su fahimci irin wa'azin da zan musu. Wato su annabawa waliyan Allah, idan sun roƙi Allah ba sa roƙon Allah don amfanin kansu, sukan yi ƙoƙari su roƙi Allah ko da abin amfanin su ne, amfanin ya koma ga hidima ga addinin Allah. Na biyu, ka yi ma ɗan uwanka addu'a ko da baya gurin, ka yi masa addu'a musamman idan baya gurin.
Irin wannan addu'a tana da albarka, ta samu hadisai da dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce Allah yana amsanta. Abinda Annabi Musa ya yi kenan kuma sai ya tabbata nan take. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kad utita su'ulaka ya Musa, hakika an baka duk abin da ka roƙa ya kai Musa alaihi salam. Allah ka samu iya koyi da su, Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, kuma Allah madaukake ya gafarta mana kuskure. Za mu dakata nan. Akwai wanda ya rubuta tambaya, ya ce wasu garuruwan musulmi a nan arewa ta tsakiya ana binne mamata a cikin gidaje, kuma har a yi gini a ƙawata kaburburan. A wani gidan ma za a iya samun kabari 8 zuwa 10. Shi mutum zai iya yin sallah a cikin irin wannan gidajen? Wato ko lokacin da muka yi magana akan sallah ana fuskantar kabari, ina jin na yi magana akan hujja da ta zo a Majmu'u Fatawa, mujallar na 27, shafin 488. Idan za ka yi sallah, idan akwai kabari, to ka tabbata akwai kago tsakaninka da shi. Idan kago ya shiga tsakaninka da shi, sallaka ba laifi. Amma idan babu kago, kana fuskantar kabari kai sallah, wannan sallah ba ta inganta ba. Wannan shine muhimmin abu da ya kamata mu gane. Ko da a ce akwai masallaci a cikin ɗaki, idan akwai kago tsakaninku babu damuwa. Abin da ya faru da Aisha kenan, Allah ya kara mata albarka, Allah ya kara mu rayuwarta albarka. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala lokacin da ya karɓi manzonsa, lokacin da Allah ya karɓi rayuwar manzo, kaga matarsa ce Aisha, sai ya zamanto ta ki fita daga ɗakin. Aisha bata bar ɗakinta ba bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana zaune har aka kai zamanin Sayyidina Abubakar ya rasu, har aka kai zamanin rasuwar Sayyidina Umar, wanda lokacin da Sayyidina Umar ya nemi a binne shi kusa da Sayyidina Abubakar da manzon Allah. Wannan lokaci ne Aisha ta bar wannan gida, amma duk tsawon wannan lokaci tana zama a gidan. Abinda kawai aka yi, sai aka raba ɗakin gida biyu, rabi inda kabarin manzo yake da mahaifinta Sayyidina Abubakar, Allah ya kara musu yarda, sai kuma rabi inda ita take kuma tana ibadanta. Kaga tunda katanga ya raba tsakani babu matsala. Amma idan babu katanga, shine abin da malamai ke cewa mutum ya koma yana bautan wannan mamaci kenan. Allah ka tsare mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا